Eh, shi yasa mutanen mu ku gane, wa'annan da muke ta rigima da su suna cewa suna ganin annabi, ana ƙarya ne. Ba fa ƙarya ba ne cewa ba sa ganin wani, wallahi suna ganin wani. Anya ana gane karatun? Tunda ai yanzu kaga muna da sautin wani ɗan Ƙadiriya a Sokoto. Kaga ɗan ɗariƙa ne, ya ce akwai lokacin da ya lizimta yana wa annabi salati 10,000 kullum. Ya ce wata rana kawai zai yi adadi da safe kaza, da rana kaza, ya zo adadi da yamma kaza. Ya ce wala wata rana yana cikin salatin nan kawai sai ga wani kyakkyawan balarabe ya bayyana gare shi, ya ce mai shi manzan Allah ne. Da rana ƙiri-ƙiri fa ya ƙazatan a nan Sakkwato, kuma ina nan da murya fa. Ya ce to yana bayyana, ya ce wallahi da ya fara isti'aza a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ga yana matsawa daga ba. Wanda kaga inda annabi ne da Allah za a isti'aza ya dinga matsawa da baya. Kuna ganewa? Ba wai ba sa ganin wani abu ba ne, ita ce rigimar da ake. Akwai masu zuwa su bayyana musu suna ganin su a matsayin sunewa annabin. Shi yasa kaga ko a wajen mafarki manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi. To shi yasa ake so musulmai su karanta siffar annabi. Shi yasa kaga al-Imam Tirmizi da ya gama gaba ɗaya cikin Shama'il sai ya kai babin wato abin da ya shafi mafarki ƙarshe. Tunda ya faɗa maka sifofin manzon Allah, to ka fara sanin sifar. In kai mafarkin annabi sai ka auna sifar da mafarkin da kai. Don ba wai a mafarki ba ma, a fili shaidani na iya bayyanan maka ya ce shi annabi ne. Abinda ba zai iya ba, ya ɗauki sifar annabin ya sa makan shi, shi ne ba zai iya ba. To yanzu kaman fadar bege da yake cewa waƙarsa ta labbaika rasulullahi, duk idan aka fara ta, kana ana kunna ta da an fara za ka ji annabi ya zo wajen. Ya ce kuma ya inganta, ya tabbata annabi ya ce in dai an fara sa waƙar annabi zai zo gurin. Tsakaninka da Allah, idan wani ya zo gurin da aka sa waƙa, tsakaninka da Allah annabi ne ko wani shaidani ne zai bayyana wani ya gan shi? To wannan maganar ita ce ba ta ma 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu daɗi. Hatta su Shehu Ibrahim Inyass ba abinda suka yi ta cin karo da shi kenan. Yanzu Faransa da ya kira ta ya ce darul fasiki na kusala, amma a can ne yake cewa ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqadatan bi Farisa, hal zakal mahallu mahallu. Wai ya ga annabi a Faransa kiri-kiri, wai duk inda ya zo zai shiga hotel, kamar yadda waninsu yake faɗa, sai ya ci karo da annabi. In ba fa a Makka ba ko Madina ba fa, a Faransa duk inda ya zo sai ya ci karo da annabi. Wai sai da ya dawo yana tambayar mutanen Faransa, hal zakal mahallu mahalluhu, wai ku mutanen Faransa duk inda na zo in ci karo da annabi in gan shi, wai dama annabi a Faransa yake? Wannan fa yana nan fa. So ku gane, ba wai ba sa, wallahi suna gani. Akwai abin da yake zuwa ya bayyana, amma inda rigimar take, shin annabi ne? Dan Allah annabi ne zai ta bayyana a Faransa, har a hotel, har a gidan rawa, a ci karo da shi? Dan Allah fa. Eh, to wannan maganan ita ce idan kai shikenan. Akwai ma wanda na ji a jikin su, wata rana shi Ibrahim ya je gidan rawa ya zauna, sai ga mata ana abin nan, wasu suka ga ba za su iya zauna ba suka tashi. Sai ce a to ai shi lokacin da wannan kiɗan disco yake walwalwal ɗin nan, a jikin wannan walwal ɗin na kiɗan disco shi annabi yake gani. An san dai irin gidan kala-kala na kiɗan disco idan an sa, to shi wannan disco light ɗin a jikinsa annabi yake gani. Eh, annabi yake gani. Wallahi suna ganin wani abu. Wallahi malam aljanu ne ke zuwa suna bayyana.
Su fahimtar da Ahlus sunna suka ba hadisi.
Daban da fahimtar da su.
To ai kama ajiye maganan shi hadisi. Yanzu maganan a ce ga wani abu za a karanta annabi ya zo. Shi kuma yana da alaka da hadisin mafarki ne? Ai bai da alaka. A ina aka samu a lokacin sahabbai da tabi'ai? Mun kawo hadisi a nan gurin, Anas dan Maliku ya faɗa cewa qalla lailatun ta'atini, kaɗan ne dare yakan kwanta ban yi mafarkin na ga manzon Allah ba. Ma'ana idan Anas dan Maliku zai kwanta so 30 a wata, kusan so 20 da wani abu siya mafarkin ya ga manzon Allah. Amma ka taɓa ganin an ce maka Anas dan Maliku sun haɗu da annaba a wani guri ya gan shi bayan ya gan shi a mafarki? Wannan fa wanda ya san shi gaba da gaba, ya mai hidima shekara 10, ya mar addu'a akan Allah ya bashi abu huɗu, kuma bayan annabi ya bar duniya yana mafarkin ya ga annabin, amma bai taɓa cewa sun ci karo da annaba a wani guri ba. Eh, wala aljanu ake cin karo da su. Bal kanu ya abuduna aljanna. A'a, aljanu suke bautawa. Yanzu ku duba ku gani yan Kala Kato kwanan nan, halakar su da batan su ya bayyana a fili ko bai bayyana ba? Mutum ne ya zo ya ce maka musulunci za a yi, sai ce kuma a musuluncin nan ƙarya ne, ba ma wani abu kalmar shahada. To ta ina za a fara? Haka ba ma wani abu wai shi kalmar shahada. An ce to in mutum zai shiga musulunci ya za a yi? Ya ce kawai ba wani abu ne musulunci, ka ci gaba da fafata aiki kawai. Eh, ya zo ya ƙaryata hadisan cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, ya kawo kiyasi dawa da Fir'auna. Bai san cewa shi abin da ake magana sharaɗi ya cika ba, babu mani shi ake magana. Shi yasa na Fir'auna da sharaɗi ya cika aka samu mani. Ai Allah ya faɗa da kansa, ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta me. Kaga lokacin sharaɗi yayi me, ko da sharaɗi ya cika an samu mani. To abin da ake magana kenan. A yawa mutum tambaya ce, to alga ta malam, ka ce baka yarda da komai sai Qur'ani. To mutumin da ya sahau a sallah ya zai? Sai ce kawai istighfari. Eh, in ai oho, wai saboda laifuffuka ka ji ba ma, ai shine kalakatan ai. Wallahi wai saboda ai laifuffuka da dama in mutum yi istighfari ake. A laifuka nawa ne idan an yi a musulunci ba a musu istighfari? Yanzu rantsuwa idan aka yi da Allah ya ce la yu'akhidukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidukum bima aqadtumul aymana. Idan an yi rantsuwa, in za a warware matsala tsakanin mutum da Allah, istighfari ake? Allah ce fa kaffaratuhu me? Eh, to amma haka kawai sai ya kantare. Eh, ka gani? Sana aka ce algata malam, mutum ne yana sallah kawai sai iska, to ya za a yi? Kawai ce ya ci gaba da sallah shi, shi ma ya gama istighfari. Eh, ka gani? To.